Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Bash ya kira Nazir ya ce masa shanyar da ya yi ta riga ta bushe. Nan Nazir ya kyalkyale da dariya ya ce, to tunda sun bushe, uban wa zai kwashe su? Nan dai MG ya ɗora wata uwar ashar ya ce su za a raina wa hankali. Nazir ya saki wata dariya sannan ya kashe wayar saboda ya riga ya san cewa ya kunno su. Nusaiba da ke gefe abin ya matuƙar bata mamaki. Bata taɓa ganin dariyar Nazir ba. Ashe haka gayan ya haɗu, ga wani dimple da ke gare shi. Ta yi nisa tana kallon sa cike da mamaki. Shi kam ya lura da haka. Ya miƙe zai haura saman sa, nan ya murje mata yatsunta. Ta yi saurin yin ƙara ta ce, haba ya Nazir, da zafi fa. Shi kam ɗaga mata gira yana cewa, ladan kallon da kike min ne, ‘yar ƙauye kawai. Yana gama faɗa mata haka ya haura samansa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Nan Nazir ya barta da mamakinsa. Yana shiga wanka yayi ya canja kaya cikin wata shadda. Da alwalarsa ya fito, jin ana kiran sallah ya fice ya barta nan a zaune. Ita ma ta san masallaci ya nufa. Shi yasa ta tashi ta shiga ta yi alwala ta yi sallar. Ta yi dar kenan ta ji yana waya a falo. Da hanzari ta fito, bai mata magana ba ya fice, ita ma da hanzari ta bi bayansa. Dama hijabinta na jikinta. Yana buɗe motar ita ma ta faɗa. Kallonta yayi ya ce, menene haka? Sai wani abu kike yi kamar wata ƙaramar yarinya. Kallonsa ta yi sannan ta ce, to ai dama yarinya ce. Har suka iso babu wanda ya sake yin magana. Kallonsa ta yi sannan ta ce, ya Nazir, sauke na anan na ƙarasa. Ko kallonta bai yi ba, ya nausa motar ciki, wanda dama gate ɗin a buɗe yake. Bash da MJ da Gidaɗo na tsaye a bakin motarsu suna shawarar abin da za su yi wa Nazir. Ai sai kawai suka tsira wa motar ido, mamaki ya sandar da su. A harabar gidan har yanzu akwai mutane, hatta su Abba suna zaune a gefe. Nusaiba ce ta fara fitowa ta nufi hanyar cikin gida. Bash cikin ɗaga murya ya ce, Amarsu, ke ma haka zaki mana? Nusaiba ta waigo tana kallon su. Dafe baki tai ta ce, Ab, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ban lura da ku ba ne. Ina yininku? Ta faɗa har da rankwafawa. Amsawa suka yi cikin fara'a. Bash ya ce, ashe ke kika riƙe mana abokinmu ya shanya mu anan? Ya faɗa yana ƙunshe dariya. Daidai lokacin da Nazir ya ƙaraso yana kaɗa kiɗin da ke hannunsa, ya kuma ji abin da Bash ya ce, sai ya ɗaure fuska ya kalli Nusaiba ya ce, ke bar wurin nan. Ya faɗa babu alamun wasa. Kallonsa ta yi sannan ta kaɗa kai ta wuce ciki. MJ da Gidaɗo da Bash suka kalli juna sannan suka sheƙe da dariya. Gidaɗo ya ce, shegen sama, ai duk wani lagon kamar riga mun gano shi. Ka wani haɗe rai ka kori yarinya ko? Ya faɗa yana dafa kafaɗar Nazir. Bash kuwa gyara tsayuwa yayi ya ce, wai shin ka faɗa tarkon santa ne duk da tana 'yar Afirka kuma ba gidajiya? Ya faɗa yana kallon Nazir. Tsaki Nazir ya ja sannan ya ce, never, wallahi hakan ba zai taɓa faruwa a rayuwata ba Bash. Babu macen da ta isa na sota. Ba ma a ƙasar Turawa ba wallahi, ko a ina ne, ballantana wata 'yar Afirka waɗanda ba su san komai ba sai tsabar ƙauyanci. Ya faɗa yana zakuɗa kafaɗa, sannan ya wuce ya bar su a nan. MG ya bi bayansa da kallo sannan ya ce, shege AG, wallahi ya san kan duniya, ya faɗa yana dariya. Gidaɗa ne ya ce, wallahi ƙarya yake, akwai wani abu, amma haka kawai shegen nan zai ɗauko mace a motarsa. Ina, wallahi ba zan yarda ba. Ya faɗa yana girgiza kai. Bash ya ce, ku rabu da shi, saura ƙiris ya faɗa hannu, za ku ce na faɗa muku. Ku mu ƙara sami wasu Abba sallama mu ce, kar wanda ya wa Nazir magana. Haka ko aka yi, suka shiga ciki suka yi wa Ammi sallama. A nan suka ƙara gaisawa da Nusaiba suna tsokananta da cewa miji ya tsorata ta ta gudu. Ita dai dariya kawai ta yi musu. Suna fitowa suka yi wasu Abba sallama. Ko kallon Nazir ba su yi ba, kowanne ya faɗa motarsa ya fice. Shi ko Nazir yana kallon su a fili ya ce, ‘yan duniya ku fi ruwa gudu. To, kwanci tashi dama aka ce ba wuya a wurin Ubangiji. A yau gashi har an yi addu'ar bakwai ɗin Abba Hassan.
Kuma a yau ɗin ne gida ya fara watsewa, kowa ya koma gidansa. Nusaiba da Ammi a nan suke kwana. Sai dai idan gari ya waye ne su je gida su yi wanka. Daga baya ne Ammi take saka Nazir ya je ya ɗauko mata kayan. An yi sau ɗaya, a na biyu ya ci ko akwati ya kawo mata. Akan ba zai iya sintiri ba kamar wani yaron gida. Abin mamaki, Baba da Inna Fatsima sun zo yi wa Ammi gaisuwa, wanda Nusaiba jin daɗinta ya kasa ɓoyuwa. Ammi da Abba ma sun yi murna sosai. Ga cikin Inna ya girma, ta kusa haihuwa. Abin mamaki, Baba sai tattalinta kawai yake yana kaffa kaffa da ita. Nazir yana gida lokacin da suka zo, kuma suka tafi bai dawo ba. Sai da suka wuce sai gashi. Ammi ta yi masa faɗa akan cewa sun zo bai je ya gaishe su ba, kuma bai taɓa zuwa ya gaishe su ba. Haƙuri kawai ya bata yana cewa insha Allah zai je. Sai bayan magariba Ammi da Nusaiba waɗanda suka rage suka fara haramar tafiya. Nan fa Inna Zainaba ta ce bata san wannan ba. Wallahi ba za ta iya zama a gidan ba, kafar ta kafar Ammi, gidan yaya za ta koma. Abin ya ba wa kowa mamaki. Da Abba ya zo ya ji maganar bai yi wata gaddama ba, ya ce duk su kwaso kayansu ita da su Jidda su tafi can. Ai ba abin da zai gagara ba ne. Ammi ba ta taɓa jin Abba ya yi mata abin da bai kamata ba sai yau, domin hankalinta bai kwanta da komawar Inna Zainaba gidanta ba. Ga gidanta ga kuma 'ya'yanta, amma ba za ta iya zama ba sai ta tada belli ta ce wai a gidan yayanta za ta zauna. Ita wallahi ta san zaman da zai gudana babu alkhairi a cikinsa. Haka dai sai Inna Zainaba suka kwaso kayansu suka loda a mota. Nazir shi ya tuƙa su, Abba na gaba, Ammi da Inna Zainaba suna baya, sai Musti da ya ɗauki su Jidda da Aisha da Nusaiba. Mai gadi kawai aka bari, wanda Abba ya ce zai dawo da safe su yi magana. Dukkaninsu babu wanda tafiya da Inna ya yi wa daɗi, musamman ma Musti, saboda shi ya fi Nazir sanin takun sakar da ke tsakanin Inna Zainaba da amminsa. Bayan sun isa gida, Nusaiba da Nazir ba su tsaya ba suka wuce gidansu. Abba ne ya kalli Ammi yana faɗin, "Fatima, ki kai Zainaba ɗakin da ke kusa da naki. Kai kuma Musti ka koma sama, Jidda da Aisha su shiga inda kake." Daga haka ya shige cikin ɗakinsa. Ammi ta wuce tana faɗin, "Ga ɗakin fa Zainaba," ta faɗa tana buɗe ɗakin. Inna Zainaba ta biyo ta fuska babu annuri. Ammi ta bata hanya ta shige ciki. Musti kuwa yana ƙunƙuni yake yin komai. Ya dinga jidar kayansa yana hawa da su sama. Sai da ya kwashe komai nasa sannan su Jidda suka shiga da kayansa ciki. Suna shiga Jidda ta faɗa katifar tana faɗin, "Mafarkina ya kusa tabbata." Kallon mamaki Aisha ke bin sa da shi sannan ta ce, "Me hakan yake nufi kuma?" Ko kallon ta Jidda bata yi ba, sai ma dafe ƙirji da ta yi, idan tana lamshe tana sakin murmushi. Haushi ne ya kama Aisha, kawai sai ta faɗa toilet ta yi wanka, ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Har ta yi dar amma Jidda na kwance. Ita kam addu'a ta yi wa abbanta. Hijabin da ta yi sallah ta cire tana faɗin, "Gaskiya Jidda, ba zan ɓoye miki ba, wallahi ba ki da hali mai kyau." Ta faɗa a ƙufule. Jidda ta ɗago da kanta a zafafa ta ce, "To uwata Zainaba, sai ki ga yadda za a yi." Ta faɗa tana hararta. Aisha ta ce, "Dole zan faɗa miki. Tun asuba rabon da ki yi sallah, amma har ki iya kwanciya ba ki rama sallolin da ke kanki ba. Wallahi za ki tabbata mai asara." Jidda ta zaburo cikin ɓacin rai tana faɗin, "Zan ci ubanki fa Aisha, domin na ga kin fara raina ni." Ta faɗa tana nufarta. Kallonta Aisha ta yi sannan ta ce, "Allah ya ji kan Abba yana kabari, ke kuma Allah ya shirye ki." Daga haka ta fice ta barta a nan tsaye. Tsaki Jidda ta ja sannan ta ce, "Banza 'yar sa ido kawai." Komawa ta yi kan gado ta kwanta tana ƙunƙuni. Ko da Aisha ta fito falo, ɗakin Inna Zainaba ta shiga ta same ta a zaune a gefen gado tana murmushi. Aisha ta tsaya jim tana kallonta sannan ta ƙarasa tana dafa ta ta ce, "Momi, lafiyarki kuwa kike dariya ke kaɗai?" Saurin kallonta Inna ta yi sannan ta ce, "Lafiya mana, ko an ce miki na haukace ne?" Aisha ta ja da baya kawai ta juya tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri." Falo ta koma ta zauna ta yi zugum tana tunanin rayuwa. Ga su sati ɗaya da rasuwa. Abin da ya bata mamaki shine me zai sa Inna Zainaba ta ce lallai sai sun koma gidan Abba. Ta tuna kalaman Jidda, tuni jikinta ya bata akwai wata a ƙasa. Tana cikin tunani Ammi ta fito tana cewa, "A'a, Aisha, ke ce kike zaune ke kaɗai a nan?" Ta faɗa tana ƙarasawa. Aisha ta ce, "Ba komai Ammi, zaman cikin ne bai min daɗi wallahi." Ammi ta ce, "Ayya, sai a hankali ai." Kicin Ammi ta nufa, Aisha ta bita, su mai rakam suna ta hidimar girki. Suka yi wa Aisha gaisuwa ta amsa tana musu godiya. Tuwon shinkafa suke yi miyar zogale.
Ammi da Aisha ne suka dinga jerawa a kan dining. Ammi ta ce Aisha ta yi wasu Inna Zainaba magana ta fito ga abinci. Da ta gaya musu babu wacce ta kalle ta. Sai ta yi fitowarta kawai ta bar su a nan. Sai da Abba ya fito sannan suka fito. Musti kuwa cewa yayi ya ƙoshi saboda haushin an yi masa kora babu notice. Sama-sama kowa ya taɓa abincin. Inna Zainaba ce ta fara tashi sannan Jidda. Aisha ce ma ta tsaya ta taya Ammi mai da kayan kicin. Daga nan ta yi musu sai da safe ta shiga ɗaki. Jidda tana gun Inna gado ta haye bayan ta tofe kanta da addu'ar bacci. Ammi na tsaya jikin wardrobe wadda fitowarta kenan daga wanka. Abba kuwa na kwance a kan gado yana kallonta. Ya fi kowa sanin wace ce Fatima. Kiran sunanta yayi ta waigo da hannu yayi mata alamar ta zo. Kusa da shi ta zauna ya miƙe ya riƙo hannuwanta duka biyu ya ce, "Fatima," yana kallon ƙwayar idanunta. Kau da kai ta yi tana amsawa. Nisawa yayi ya ce, "Ki yi haƙuri Fatima, don Allah ki yi haƙuri. Ban yi don na ɓata miki rai ba." Ɗagowa Ammi ta yi tana kallon sa idanunta sun ciko da ƙwalla ta ce, "Adam, ba sai ka bani haƙuri ba, kana da ikon da zaka kawo kowa gidan nan ba ma Inna Zainaba ba. Kawai ni ina hasashen irin zaman da za mu yi da mutumin da baya ƙaunar ka. Zai yi komai ne don ya ga ya ɓata maka." Ta faɗa a wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Ƙara matse hannunta Abba ya yi sannan ya ce, "Na sani Fatima, amma Zainabu ta zama dole ne. Mu biyu kacal iyayenmu suka mutu suka bar mu. Kuma sun danƙa min amanarta a hannuna. Idan ban kula da ita ba Fatima, ba kya tunanin Allah zai tambaye ni?" Ya faɗa yana kallonta. Gyaɗa kai ta yi tana jinjinawa. Ci gaba ya yi da cewa, ba wai ta dawo nan da zama ba ne na dindindin. A'a, na ɗan lokaci ne. Idan kin lura yanzu mutuwar bata gama sakinta ba. Saboda haka tana buƙatar wani nata a kusa da ita. Zuwa nan da wani lokaci za ta koma gidanta kin ji? Ya faɗa yana kallonta. Murmushi ta yi ta gyaɗa kai. Abba ya ce, ki min alƙawari Fatima, za ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi a da. Na san ki, na san halinki, kuma har gobe ni Adam, wallahi na san na fi kowa sa'a a cikin maza da samun mace kamar ki. Dariya ce ta subuce mata ta ɗan harare shi ta ce, ka je ka da wata magana, ka san na sauran ne? Kumatunta ya ja sannan ya ce, kowa kansa ya sani ai. Dariya suka yi gaba ɗaya sannan ya jawo ta zuwa jikinsa ya rungume a bassa yana mata godiya. Nazir ko da Nusaiba suna shiga gida kowa ya nufi ɓangarensa, duka gajiya suke, shi yasa kowa yana gama shiryawa ya bi lafiyar gado. Bayan sati ɗaya zama ya fara zama tsakanin Inna Zainaba da Ammi, domin idan ba Ammi ce ta yi wa Inna Zainaba magana ba wallahi ko kallo bata ishe ta ba. Ba ta da aiki sai dai ta ci ta kwanta, wai ita mai takaba. Jidda kuwa halayenta kaf babu na ɗauka. Ba ta sallah, ga rashin kunya da nuna rashin tarbiyya tsantsa. Kwata-kwata ba ta zama a gida. Da Abba da Amma sun fice ita ma take ficewa, domin Jidda sam ba ta jin magana. Ita ce bin ƙawayen banza da abokan banza, tana facaka da kuɗi. Inna Zainaba ce take ɗaure mata gindi. Aisha kuwa ganin ko ta yi magana ba sa ji yasa take zuba musu ido kawai. Da Ammi ta tafi gun aiki za ta shiga kicin gurin su Mero ta dinga taya su aiki suna hira abinsu. Dukkaninsu sun kammala bautar ƙasarsu. Aiki ne babu wacce ta mai da kai don ba sa son aikin wahala. Kuɗi ne dai ubansu na da shi. Nusaiba kuwa ko kaɗan a yanzu ta rage zuwa gidan. Ballantana anti da gardagar Inna Zainaba ta fito ta ce ta dinga tsayawa a inda aka ajiye ta. Ba sai ta tsallako har sashen masu gida ba. Ammi na gun bata ce komai ba. Sai ma ci gaba da hirarsu da suka yi ita da antin. Nusaiba kuwa kun santa ba ta son raini ko kaɗan. Shi yasa tun farko Jidda bata kwanta mata ba. Ta san mace ce wacce bata da kamun kai. Ga maza a gida amma irin dressing ɗin da Jidda ke yi kwata-kwata ba shi da maraba da tsirara. Ammi ko ta yi mata magana amma ta ƙi ji. Abba ne kawai idan ya dawo take sanya hijabi don kar ya gani. Tuntuni dama jininsu bai haɗu ba. Ta lura da yadda suke mata kallon banza ita da Inna Zainaba idan ta zo gaida Ammi da safe. Shi yasa ita ma daga gaisuwa ba ta ƙara kallon kowace shegiya domin a yanzu ba ta jin za ta iya zama wata banza ta raina ta. Ita ko Aisha suna ɗan yin mutunci da Nusaiba, ba ta dai cika sakewa da mutum ba. Aisha ce dai ki ɗan shishshige mata. Musamman idan bata je aiki ba, Aishan takan je ta wuni duk kuwa da ba wata hira suke yi ba. Amma ta lura da yarinyar babu ruwanta kuma tana da hankali daidai gwargwado. Wannan satin da Nazir ya dawo, Nusaiba ta ga wani abu wai shi bariki. Ranar Juma'a ya dawo da safe tana wajen aiki. Wayarta tana jaka, ya yi mata two missed calls bata gani ba, shi yasa ya yi fushi. Kuma bata dawo gida ba sai yamma.
Tana shigowa, abin da ya bata mamaki, Jidda ta gani ta fito daga kicin ɗinta cikin shigar riga da wando wanda kayan sun matuƙar kama jikinta. Rigar ma sai da ta fito da sirrin da ke jikinta, ko ɗan kwali babu a kanta. Gashi ta bazo ƙarin gashin da ta yi a baya. Ruwa ne a hannunta da ɗan faranti, ta zo wucewa ta gaban Nusaiba tana wani kwarkwasa ta nufi saman Nazir. Ai Nusaiba suman tsaye ta yi tana wani binta da mamaki. Me ya kawo ta gidanta? Gidan nata ma har ɗakin mijinta. Bata gama mamaki ba ta ji tsawar da Nazir ya daka mata, duk da ba ta jin me yake cewa ta san faɗa yake mata. Nusaiba a ranta ta ce, "Ya Nazir, yaushe kuma ya dawo?" Kasa shiga ciki ta yi har sai da Jidda ta fito, idanunta kawai ta kalla ta fahimci ta yi kuka. Wucewa ta yi bayan ta yi mata kallon sama da ƙasa, ta fice daga gidan a fusace. Nusaiba kam ba ta yi wani tunani ba ta haura sama da sauri tana tura kai a falo ta gan shi a kwance a kan kujera idanunsa limshe. Ta yi taku ɗaya biyu ta ji an ce tsaya. Da kakkausar murya yake magana. Ai kuwa ta tsaya cak, bai buɗe ido ba ya ce, "Da Allah ki fita." Ya faɗa babu alamun wasa. Gwiwarta ya sage ta yi masa narai-narai da ido sannan ta ce, "Ka yi haƙuri ya Nazir." Ya tashi zaune ya daka mata tsawa ya ce, "Na ce ki fita ko?" Tashi ya yi zaune idanunsa sun kaɗa sun yi jawur ya ce, "Na ce ki fita ko?" Kau da kai ta yi ta juya ta fara tafiya ta ji ya ce, "Ke wace ce da har zan kira ki sau biyu baki ɗauka ba, sannan kuma baki kira ni ba?" Juyowa ta yi za ta yi magana, kawai ta ga ya tashi ya shige ciki har da bugo ƙofa. Dafe kai ta yi domin ta san yau ta taɓo danja. Ƙasa ta sauka bayan ta shiga ɗaki nema ta duba wayar tata ta ga kiransa. Ko zama bata yi ba ta shiga kicin. Fried rice ta yi musu saboda yamma ta yi, sai kunun aya. Amma duk wahalar da ta gama ko da ta haura saman nasa ya rufe kuma ta yi bugawar duniya amma ya yi mata banza. Haka ta ja jiki ta koma ɗaki. Ko da gari ya waye ta ƙara komawa nan ma bai buɗe ba. Komawa ta yi ɗaki ta kwanta a ranta babu daɗi. Sai wajen azahar ta tashi sallah kawai ta yi ta fito falo. Yau ɗin ma abin da ya faru jiya shi ta gani. Jidda ce zaune a falonta cikin wasu riga da skirt sun kama ta. Ta wani ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana shan lemu. Kallon mamaki take binta da shi, bata gama mamaki ba sai ga Nazir ya sako daga sama. Cikin rawar jiki Jidda ta miƙe tana masa sane da fitowa. Kicin ta shiga ta ɗauko masa ruwa. Da kallon Nusaiba ta bi ta tana so ta gani zai karɓa. Abin mamaki ta bashi kuma ya karɓa yana sha. Kallon Nusaiba yayi ganin yadda fuskarta ya nuna ne ya sa ya karɓa. Nusaiba ɗaki ta koma domin kanta ne ya fara kwancewa ganin yadda Nazir ya sa Jidda ta yi masa girki. Alhali ita ta yi masa sakwara kuma ta ɓata lokaci amma ko kallon inda abincin bai yi ba. Sai ma umartar Jidda da ya yi ta dafa masa wani abin. Ita kuwa Jidda jin haka ya sa ta tashi tana kwarkwasa. Shi ko Nazir abin da ya sa ya yi mata haka takaicin abin da ta yi masa ne lokacin da ya kira ta bata ɗauka ba. Ransa ne ya ɓaci har yake rayawa tana can tana magana da maza shi ya sa ma bata ɗaga kiran nasa ba. Tuni kishi ya rufe masa ido. Shi ne fa Jidda ta zo ya sauke mata bala'i. Ita ma Nusaiban ya haɗa da ita. A ranar Nusaiba ta yi kuka kamar ranta zai fita wanda ba ta da mai lallashinta. Ko da ta tashi da safe idanunta sun kumbura. A da ta so ta kira Rahama sai kuma ta kwaɓi kanta ta ce ya kamata ita ma ta zama mace. Bai kamata a ce har Rahama ta fi ta sanin lagon namiji ba. Ta ƙudiri niyyar a wannan karan wallahi ba za ta ba wa Jidda dama ba. Kai ko uwar Jidda ce sai ta nuna mata ita ma babu abin da ta fita. Barikin ne bata iya ba ko kuwa kissa da makirci ne bata sani ba. Ita da take da Inna Saude ai ƙarshen makirci kenan. Cikin wardrobe ɗinta ta duba ta shiga zaƙulo wasu ƙananan kaya masu ɗaukar ido tana bajewa a kan gado. Waɗanda Rahama ta sa ta siya ne tun farkon aurensu gashi yanzu amfaninsu ya zo. Idanunta sun ƙeƙashe babu alamar kunya ko kaɗan. Wanka ta faɗa tana ji a ranta yau sai ta ci uwar yarinyar nan. Don daga yau ba za ta ƙara zuwar mata gida ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin Whiteblood Multimedia.